Na namiji wanda ka gado ne, amma yana da ‘yan uwa, akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai, akwai li'ummai. Kun ga shaƙiƙan ga ai sun kori li'abban ga, amma sun kori li'ummai? Ba su kori li'ummai ba. Sai ya zo raba gado ya hana ma li'ummai, sai suka kai ƙara ga alƙali. Alƙali ya ce shi malam mai katuru yau sun kai ƙara ga malam mai katuru, sai ce to wane ne suna wanda raba gado? An ka ce Bellon Balle. Ya ce to a kira mai shi. Kai ya an kai ka raba ganga gado, kabba shaƙiƙai ba, kabba li'abbai ba, ka ba li'ummai ba? Sai ce ga risala a gani. Sai ce to Bellon Balle, wa an malaminka? Shin kana hadama ina ka san risala? Kana can cikin hadama, to ina ka san risala? Don haka ga shaƙiƙai suna korar li'abbai ga cin gado, amma ba su korar li'ummai. To an ka zo an ka ce ga gado ka raba, to nawa za a kasa? Shin kashi 20 da nawa za ka yi? Kaga wanda ya karanci kashi fiƙihu shi ya san kashin da zai yi. Zai kasa kashi 24. Uwaye, uwa ko uba, mi a rabonta? Sudusi. Kaga shi a kashi nawa cikin 24? Kashi huɗu. Shi zai ɗauka ya ba uwa. In akwai uba shi ma kashi huɗu ɗin da za a kuma ɗaukowa a bashi. In uwa ɗaya ce, ita za a bata. Saura kashi nawa? Saura kashi 20 ko? Mata in ga ɗiya, ɗiyan nan sun ɗauke su daga cin rubu'i sun mai da su ga sumuni. Nawa a sumuninsu cikin kashi 24? Kashi uku. Sai a ɗau kashi uku a ba mata, shi ɗaya bisa takwas nasu. Saura nawa? Saura 17 ko? To shi za a yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. To ka ce babu ruwanka da fiƙihu, gwada min yadda za ka raba gado. Duk calculator duniya ga ka buga ta kana kwana ciki. Shi ko gado duk kai rashin arziki kan raba shi ba daidai ba, aka kai ka ga alƙali, gidan yari yake cewa a kai ka. Ga mu'amala ta cinika, ga kirala, ga musharaka, ga mudaraba, ga musaƙa. Shin saboda Allah da ya za ka iya fahimtar waɗanga? Shi yasa duk tatarniyar 'yan tawaye, ka taɓa jin su ga matsalar kasuwanci? Ka taɓa jin su ga matsalar rabon gado? Ka taɓa jin su ga matsalar zakka? Ai ko malamin, wani malami yana cewa zakatu wa hajjun, ya ce wanda kahu wa ruhuna, ya ce matsalar zakka da hajji da aure waɗanda suna ba mu tsoro don rikita a cikin su. Sallan ma da suka sa suka kawo rikita a cikin su, ka taɓa jin suna magana ba'adi ko ƙabli? Sai dai a ce ma yanzu kuna gani ga wata nan sun kirkiro wai haɗa azuhur da la'asar in an ga hadari, ko kuma duk da ya yi a yi azuhur da la'asar, a yi jami'in azuhur da la'asar. Littafanmu da fuqaha suka kawo, suka ce aljam'u lailata mi lailatul madari ko? Sai a ce ai ga hujja. Wata rana cikin ayyukan da muke yi a matakin ƙungiya na jiha, an tura mu Abuja. Ko da muka isa Mina, wanda muke son mu cimma, ko da muka isa nan 10 ta yi. Nan muka tsaya, muka yi magariba, muka yi isha'i. Muna cikin sallah sai wani ya zo bai yi isha'i ba. Muna magariba sai ya zo bai isha'i ba, sai ya bi mu. Ina zaune ni na kallon su ne, sai ɗaya daga cikin mu yana alwala, magariba muka fara.
Ɗaya daga cikin mu ya ce a wannan magariba ta kai, sai wani na ta zaune ta duk ɗaya ne, ka bi shi kawai mana, ka yi niyya kawai ka bi shi, ai duk ɗaya ne. Kai hatta da fatawar mai nahila mai farilla na bi ne suna wannan fatawar. In ka zo ka cimma kuma jami'i bai kare ba gare su. To inda matsala take, mutane saboda rashin yin karatu su sun rasa gane ina ma aka fatawa. Wayan ga duk mai musu fatawa Allah sai sun kada shi rami. Ku diba tun daga sallar azumi da layya, wani irin rikita abu su jawo mu mutane ba. Ga sallar azumi shi malami guda kai tsaye ya ce sittu min Shawwal, Malik ya ce bid'a ce makaruhiya. Sai ga a cikin mazhabin Malikiyya ga bayanai an yi masu gamsarwa da yawa sun fara azumin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumi wani watan Ramadana ya biyo da sittun min Shawwal faka annama sama dahar kullu, kamar ya azumci zamani ne. Da yawa wasu sun fara azumin sittun min Shawwal sun bari. Sai aka zo ga wanga azumin Arfa, shi ma wani ya faro ta, ya ce haramun ne azumi ranar Asabar don koyi ne da Yahudu, inda ba na farilla ba. To sai ga littafai sun hito ƙarara, hatta da Usaimin, a Shek Salim Usaimin sai da ya kawo matsaloli wajen 15 game da batun wannan azumin na wannan rana. To don haka ga wannan abubuwa ne kawai irin na biyar son rayuwa, ba a yi karatun gaba kuma girman kai ya ɗauka, an ɗauki rawanin ilimi an azama kai, kuma ba a sanin ba, kuma ba a san ba a sanin ba, kuma ba a so a sani. Kuma wai a ƙasar ga wasu malamai sun cika kafafen labarai. Inda matsala take, in kana shiga midiya su ne, in kana kallon TV, in kana kallon tashoshin da suke fatawa, duk kusan gidajen talabijin kusan su ne ke fatawa. To shi yasa waɗanda ba su zuwa wurin wa'azi, ba su sauraron wa'azi, suna nan tsare da TV, to fatawarsu ce suke kallo suna abin. Wanda yana ɗaya daga cikin da ita ƙungiya ta buɗe wannan tashar ta TV Al-Irshad. Domin in kana sauraren fatawoyinsu cikin TV duk za su rikitar da kai. Aina wani dattijo da Allah a shi rayuwa ta wani tsohon soja ne, sanda muna cewa ba a zaɓen kayayyaki, shi wannan sai zo yana ce wai ga inda za ka zaɓa. Sai ya zo ce Malam Sani, ya ce i gwada min inda musulunci yake, don ina ganin wanda zai rikitar da ni. To duk masu sauraren fatawoyinsu kullum ba ku ta cikin rikici. Don littafan gada na yi muna bayani kwata-kwata ga shari'a sun ce ba su son su, an roshe su. Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.